Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa hukumar lafiyar Hamas ta ce tsananin sanyi na ajalin jarirai Falasɗinawa a Gaza. Kotu ta ba da sammacin kama shugaban Koriya ta Kudu da majalisa ta tsige Yoon Suk Yeol. A Najeriya, babban jam'iyyar adawa ta PDP ta mayar wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso martani kan kalaman da ya yi cewa jam'iyyar ta mutu.
Ina so in tuna masa baya a lokacin da suka bar jam'iyyar PDP. In bata mutu a wancan lokacin ba da suke ganin sun mata illa, to ban ga dalilin da za a ce ta mutu ba. Idan ya faɗi haka, shi ma bai yi wa kansa adalci ba.
Har wa yau a Najeriya, shugaban kamfanin mai na NNPCL ya yi ƙarin haske kan alfanu ko sauƙin da za a iya samu a ƙasar da soma aikin matatar mai ta Warri wata wata guda da sanar da soma aikin ta Fatakwal.
Mu namu gidajen mai, musamman na NNPC, ba mu kara buƙatar mu so mai daga ko ina, saboda haka sauyi na farko shine za a samu saukin wannan ejiyo na kasuwa, kila ma farashi mata a same shi da sauƙi. Na biyu, kananzir da ake faɗi na, saboda haka shi ma mun san za a samu sauƙi ta wannan hanyar.
Muna kuma tafa da rahoto na musamman kan yanayin tsaro a Najeriya. To amma kafin mu je ga rahotannin, zan so mu gabatar da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Hukumar lafiyar Hamas a Gaza ta ce tsananin sanyi ya ajalin jarirai Falasɗinawa shida a cikin mako 2. Wata uwa, Nariman Alnajma, ta ce ta rasa ɗiyarta Sila kwana 20 da haihuwarta da sanyin safiya bayan idanunta sun sauya kala zuwa launin ruwan bula.
ما كنتش متوقع انه يصير فيي.
Tana ba da labarin yadda ita da 'ya'yanta ke rayuwa a wani tanti da ruwa ke shiga a Almawasi bayan rasa matsugunansu sama da sau 10 sakamakon hare-haren Isra'ila da ke yaƙi da Hamas. An haifi Sila a cikin ƙoshin lafiya, sai dai Nariman ta ce babu kaya da abincin da za ta ciyar da ɗiyarta, abin da ya kai ga sanyi ya yi mata yawa har ta koma ga Allah. Kotu a Koriya ta Kudu ta amince da ba da sammacin kama shugaba Yoon Suk Yeol, wanda majalisa ta tsige da dakatar da shi bayan ya yi ƙoƙarin sanya dokar soji a ƙasar. Masu bincike sun buƙaci a ba da wannan sammacin bayan yaƙi zuwa gayyatar da aka masa domin amsa tambayoyi. Ba dai a faɗi lokacin da za a kamo shi ba, sai dai wakilin BBC a Seoul ya ce ana fatan wannan barazana ta iya tilasta Mr. Yoon gabatar da kansa.
저기 저 출석 요구를 했음에도 불구하고 안 했잖아요.
Yadda wasu 'yan ƙasar ke tsokaci da ambatar tintini dama ya kamata a kama shugaban kenan lokacin da ya kirkiro batun kafa dokar soji. Lauyansa dai ya ce sammacin kama shugaban ya saba doka da 'yanci. Filin jirgin saman Koriya ta Kudu, inda jirgin Jeju ya haɗari da kashe kusan dukkanin fasinjoji a ranar Lahadi, zai ci gaba da kasancewa a rufe na wani mako guda nan gaba, yayin da masu bincike ke ci gaba da ƙoƙarin tattara bayanan musabbabin haɗarin. Ƙwararru daga gwamnatin Amurka da kamfanin Boeing sun isa ƙasar domin taimakawa wannan bincike, tare da taimakon jami'an hukumar kiyaye haɗarin jiragen sama da na ƙasa a Koriya ta Kudu, suna ƙoƙarin nazarin ɓaragwazon jirgin.
Investigation is really starting to get underway, but it is going
Wakilin BBC da ke inda haɗarin ya auku ya ce za a ɗau lokaci ana wannan bincike, kuma tarkacen jirgin ya warwatsu a wurare da dama masu nisa a ciki da wajen tashar jirgin. Mutane 179 ne suka rasa rayukansu a haɗarin. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a yankin Smolensk da ke yammacin Rasha sun ce wata cibiyar hada-hadar man fetur da makamashi ta kama da wuta bayan harin da Ukraine ta kai da jirgi mara matuƙi. Roman Zagrov ya ce jami'an gaggawa sun isa yankin da abin ya faru a gundumar Yazov. Babu tabbaci daga Kiev, amma an kai irin wannan hari a cibiyar adana fetur a cikin watan Afrilu a Ukraine. Sojojin Ukraine dai sun yi gargaɗi kan fuskantar hare-hare da makamai masu linzami daga Rasha a yankunanta da dama. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce an mayar da Rida bin Salah al-Yazidi Tunisia daga gidan yarin Guantanamo Bay. Ana riƙe da shi a gidan yarin tun buɗe shi a shekara ta 2002. Rida bin Saleh al-Yazidi akwai yaƙinin cewa ɗan Alƙa'ida ne da ya taka rawa wajen yi wa dakaran Amurka kutse daga tsaunin Tora Bora da ke Afghanistan a shekarar 2001.
Babu da ya bayanai kan lokacin da inda aka kama shi. Sai dai tun zamanin Obama aka sake shi, amma sai ya ƙi yarda ya koma wata ƙasar. Yanzu haka mutane 26 suka rage a Guantanamo Bay. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, hukumar lafiya ta Hamas ko hukumar lafiya da Hamas ke gudanarwa a Gaza ta ce jarirai sabbin haihuwa na Falasɗinawa shida ne suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da tsananin sanyi a cikin mako 2. Mahaifiyar ɗaya daga cikin jariran, wadda ta shaida BBC yadda jaririyarta ta kamu da lalura, ta ce sama da sau 10 sojojin Isra'ila na tilasta musu sauya matsuguni cikin wata 14 na yaƙi, a yanayi na tsananin hunturu da rashin muhalli mai kyau. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Hukumomin lafiya da Hamas ke tafiyarwa sun bayyana yadda aka samu mace-macen na jarirai sababbin haihuwa a asibitoci da sauran wurare sakamakon tsananin sanyi da jariran da iyayensu Falasɗina ke ciki saboda yanayi na mawuyacin hali da rashin kayayyakin jin daɗin rayuwa da suke ciki a sansanonin gudun hijira da suke zaune a dalilin yadda sojojin Isra'ila ke tilasta musu sauya matsuguni a tsawon wannan yaƙi. Mahaifiyar ɗaya daga cikin jariran, Sila, wadda take ƙasa da mako 3 da haihuwa, ta shaida BBC yadda ta gano halin da jaririyarta ta kamu da cutar ta tsananin sanyi. Nariman Alnajmi, wadda ta ce da wata safiya ne kawai ta lura cewa jaririyar ta kame ba ta ko kifta ido. Kuma fuskarta ta yi launin shuɗi, ta gaya BBC yanayin tantin da suke zaune.
ما كنتش متوقع إنه يصير فيي.
Ta ce ban taɓa tunanin zan haihu a cikin tanti a cikin irin wannan tsananin sanyi ba, ruwa na yoyo a kanmu, ruwa na yoyo a tantin. Wani lokacin sai mun gudu, mun tsere daga ruwan don lafiyar jaririyar.
For the baby's sake.
Iyalan dai suna zaune ne a wannan sansanin na gudun hijira da ke bakin teku a kudancin Gaza, mahaifiyar da mijinta da ke sana'ar kamun kifi da kuma sauran 'ya'yansu biyu. Ta ce suna rayuwa ne cikin yanayi na rashin kusan komai, ko da lokacin da ta samu juna biyu tana ma tunanin yadda za ta samu tufafin da za ta sanya wa abin da za ta haifa ne saboda mijinta ba shi da wani aiki da yake yi a yanzu. Isra'ila dai ta hana kafafen yada labarai na duniya shiga da kuma aiki a yankin na Gaza cikin walwala.
An gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To gwamnatin Amurka ta sanar da cewa za a kwashe kwanaki 8 daga farkon ƙarshen makon nan ana tarukan waiwaye kan rayuwar tsohon shugaban ƙasar da ya rasu yana da shekara 100, Jimmy Carter. To shin wane ne Jimmy Carter?
Shi ne shugaba na 39 a siyasarsa ta Amerika, ya yi rawar gani. Yana cikin shugabanni kaɗan wa'anda suka fito daga kudancin Amerika, don yawancin shugabancin Amerika daga arewa ne. Sannan kuma shugaba ne mai sassauƙin ra'ayi wanda ake ganin irin kamun ludayinsa a siyasa ta ƙasa da ƙasa, wanda ya sha bamban da yawancin shugabannin Amerika.
Za a ji cikakken bayani a cikin shirinmu na hantsi. To kuna shan waɗannan rahotanni ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP a ƙasar ta mayar da martani ga tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kan kalaman da ya na cewa jam'iyyar ta mutu kuma ba za ta iya kai bantanta ba a nan gaba. Mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Ambasada Umar Iliya Damagum ne ya bayyana hakan a hirarsa da BBC. Yana mai jaddada cewa a yanzu haka a shirye suke su karɓi 'ya'yansu da suka yi fushi suka tafi wasu jam'iyyu a koda yaushe, ciki har da Sanata Kwankwason. Ga dai tattaunawarsu da Buhari Muhammad Fage.
Mutum zai iya faɗan ra'ayinsa, amma ina so in tuna masa baya a lokacin da suka bar jam'iyyar PDP 2015. In bata mutu a wancan lokacin ba da suke ganin sun mata illa, to ban ga dalilin da za a ce ta mutu ba. Kuma kar ka manta jam'iyyar PDP ita kaɗai ne yanzu a ƙasar nan wadda take cin zaɓe in ka cire masu mulki. Kuma ina son ƙara gaya maka cewa idan ya faɗi haka shi ma bai yi wa kansa adalci ba, saboda ai ya ɗauki jam'iyya jiha nawa ya ci. Kuma ita jam'iyyar PDP fa har yau shekara 26 ita kaɗai ne har yau take ɗaukan wannan suna PDP, kuma take da gwamnoni, take da sanatoci da zaɓaɓɓu a kowane ɓangare, kowane jiha.
Yau a Najeriya idan ka cire PDP ka haɗa jam'iyyu huɗu wuri guda ba za su ci zaɓe ba. Kai ka gani kuma ina jam'iyyun ma suke.
Baka ga rawar da ita jam'iyyar tasu ta taka ba da kuma ta Leba, kana ganin idan an haɗa su waje ɗaya su ma ba za su iya kaiwa ga nasara ba?
Ai lokacin wannan ya wuce. Leba kai ka san abin da ya faru a ciki.
A cikin bayaninsa ya yi kukan cewa ku jam'iyyar PDP kun ci musu fuska, kun musu abubuwan da babu daɗi, shi ya ma babu dalilin da zai sama su ƙara dawowa PDP, balle ikirarin da ake ta yi na haɗa kai da su don a ci zaɓe a zaɓe mai zuwa yana nan.
Wasu maganganu da ya faɗa gaskiya ne, don na san wasu a lokacin da yake yunƙurin bari ni ɗin kaina na yi kai da kawowa, mun yi maganganu da shi. A lokacin ina mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa na shiyar Arewa, ina da limit da abun da zan iya yi. To da tura ta kai bango ya gani ba zan iya yin komi ba. A wani interview ɗinsa ma ya faɗa cewa ya san an yi effort amma bata cimma ruwa ba. Amma dai duk da haka ba shi da jam'iyyar da ta fi PDP, because in ka duba ita ta rene shi, ita ta kawo masa siyasarsa ta kai inda yau ta kai. Har gobe ba ma cire tsammani zai iya zuwa a yi tafiya da shi kuma mu karkaɗe jam'iyyarmu mu fuskanci wannan azzalumar gwamnati.
A yanzu haka akwai ƙoƙarin da ake kenan na dai a dawo da shi cikin jam'iyyar?
Insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu tuntuɓe shi kuma, amma na san a fusace yake, na san kuma can ɗin inda yake abin da yake neman a wannan wurin zai wuya. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda tana da usulu na karɓan kowane ɗanta a duk lokacin da ya fushi ya tafi, in ya dawo tana karɓansa hannu biyu kuma tana ba shi dama da
Kamar kana so kai mai tallan takara ne kenan a fakaice?
Ai ni ba ni da hurumin da zan iya tallan takara ga wani. Mu shugabanni ne, za mu zo mu baje koli, mu ba kowa dama ya zo ya baje hajarsa, mai saya ya saya. Za mu kuma yi ƙoƙari mu yi shi bisa kan adalci so that in an sayi hajarka to ta sayu.
Ambasada Umar Iliya Damagun kenan, muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wata ɗaya bayan da matatar mai ta Fatakwal ta soma aiki a cewar hukumomin ƙasar. A yanzu dai hukumomi a Najeriya sun ce ita ma matatar mai ta Warri a jihar Delta ta soma tace ɗanyen mai. Matatun mai a Najeriya sun shafe shekaru masu yawa ba sa aiki. Lamarin da ya tilasta wa ƙasar dogaro da wato da tacaccen mai da take shigowa da shi daga ƙasar waje. Matatar da ke Warri an ƙaddamar da ita ne a shekarar 1978 domin samar da mai ga jihohin kudancin Najeriya. Malam Mele Kyari shine shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL, kuma a hirarsa da Haruna Ibrahim Kakangi ya yi ƙarin haske game da batun.
Wannan matasar an ta daina aiki tun a shekara 2019 domin wasu dalilai da muka hanga cewa bai yiwu a ci gaba da aiki, kuma aka ɗauki matakan tabbatar cewa a gyara su, amma wannan bai tabbata ba sai da shekara 2 da suka shuɗe muka ga cewa akwai matakai na musamman da dole sai an ɗauka. Kuma wannan shugaban kasa ya yi mana agaji na iyaka. Na farko ya ce dole ne wannan matasan su yi aiki domin ta yi wa kasa amfani, kuma mu daina shigo da mai daga ƙasashen waje, samu karuwan yaduwar arziki a kasanmu. Yau Allah kai mu ta tashi.
Yanzu za a iya cewa ita wannan matata ta Warri tana aiki ga baki ɗaya, misali a ce kashi 100%?
Dama an kera ta don ta sarrafa ganga 125,000 kowane rana. Amma aikin da muka yi shine kamar yadda kowane refinery yake, dama refinery tana da section section cikinta, akwai wuraren da sai sun yi aiki wani sashen ya yi aiki. Ma'anan wannan shine an mun tada ɓangaren refinery da shi ake zuwa ƙarshen iyakan tabbatar da refinery ta aiki. Abin da aka yi shine wannan CDO ta tashi za ta sarrafa ganga kamar 67,000 kenan a kowane rana, wato ma'anan shi cikin kashi 125 da za ta iya aiwatar. Tun ma shekaran jiya na tabbatar maka an fara fito da AGO, wato gas ko diesel kenan, da kananzir da wanda ake kiran shi HHK, da fuel oil wanda shi ma muna sarrafa shi.
Da kuma nafta.
Bai fara fitar da man fetur wanda ake zuba motoci ba?
Man fetur shi ma injin da bana son bada lokaci, shi ma yayi kusa dab da cikawa. Dama ai refinery kayaki da yawa ke fito da su, dukkan su nan kayan kasuwanci ne, ana saye da su, ana cin riba da su, ana samun dama, ana bawa kasa arziki. Saboda ka bamu da wani matsalan fetur, insha Allah shi ma muna nan mun yi kusa. Wannan injin da ake shi ma muna aiki a kai, mun kusa mu kammala shi, shi ma insha Allah za a ga shi cikin kwanaki.
To kamar akwai wani sauyi da 'yan Najeriya za su gani da fara aikin wannan matatar mai? Ko kuwa dai yadda aka saba?
Kwarai da gaske. Na farko, shigowa da wato AGO ko gas ko diesel da ake cewa, iyaka kusan za a ce an madaina kira ta wannan ɓangaren inda muke wannan matasan mu na Port Harcourt da na Warri. Mu namu gidajen mai musamman na NNPC ba mu kara buƙatar mu so mai daga ko ina. Saboda haka sauyi na farko shine za a samu saukin wannan AGO na kasuwa, kila ma farashi mata a same shi da sauƙi. Na biyu, kananzir da ake faɗi na kun san dai ya gagari talaka, domin ba don komai ba, na farko ba a ma kawo su daga ƙasashen waje, idan ma ka kawo ɗin ɗan karen tsada ke gare shi. Saboda haka shi ma mun san za a samu sauƙi ta wannan hanya. Na uku, idan aka yi wannan cinikayya na cikin kasa kenan, an san cewa ayyuka za su fara bullowa wannan ɓangaren da ake aiki, direbobi da masu aiki da masu sayar da to da waye da sauransu. Babu iyaka amfani da wannan za ta kawo mana. Kuma ban da haka, ita sauran kayayyakin da wanda kila ba buƙatar sa kasa, misali, dole ma sai mun saida wasu. In ma kai ga hakan za mu saida, dukiya za ta shigo kasan mu, za mu saida shi da dala ne a ƙasashen waje kuma ya mana amfani har da naftan.
To yanzu na Fatakwal ta fara aiki, na Warri ta fara aiki, yaushe na Kaduna matatar za ta fara aiki?
Yauwa, shi ma kamar yadda muka faɗi na Warri ba za mu sa rana ba don, amma insha Allah za mu ba mutane mamaki, aiki yayi nisa, abinda zan tabbata maka kenan.
Malam Mele Kyari kenan, shugaban kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin an ji hukumar lafiyar Hamas ta ce tsananin sanyi na ajalin jarirai Falasɗinawa a Gaza. To madalla, ganin irin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar Najeriya, wadda kuma ake dangantawa da abubuwa da dama ciki har da rikici tsakanin manoma da makiyaya da na kabilanci da rigingimin siyasa da sauransu. Gwamnatoci da dama sun fito da matakan da suka bayyana da waɗanda za su taimaka wajen rage karuwar barazanar ƙalubalen tsaro da suka hada da samar da aikin yi ga jama'a da horar da matasa dabarun sana'o'i da kuma bayar da tallafin abinci. Haka ma masana da sauran al'umma na da shawarwari da suke ganin idan an yi amfani da su za su iya shawo kan wannan matsala ta tsaro da aka jima ana fama da ita. Ga dai rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Matsalar tsaro dai ta ɗauki lokaci mai tsawo ana fama da ita a Najeriya, tun daga ayyukan masu tayar da ƙayar baya na 'yan awarin IPOB da ke rajin kafa ƙasar Biafra ya zuwa na Boko Haram da ISWAP da kuma na 'yan shekarun nan mai alaƙa da hare-haren 'yan bindiga da ya kafe a yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da ake ganin ya fi kowanne muni, sakamakon kisan mutane da ƙona gonaki da gidaje da kuma satar jama'a domin neman kuɗin fansa da 'yan bindiga ke ci gaba da yi a jihohin Zamfara da Sakkwato da Kebbi da Katsina da Kaduna da Niger da sauran sassan ƙasar. To sai dai kuma wannan matsala na neman gudunmuwar bangarori da dama na al'ummar ƙasar, daga gwamnatoci da ƙungiyoyin al'umma da jami'an tsaro da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai da kuma sauran jama'ar ƙasa. A kwanan nan hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ya fito fili ya bayyana cewa yaƙi da matsalar tsaro ba aikin sojoji ne su kaɗai ba, kuma amfani da ƙarfin soja na bayar da gudunmuwar kashi 30 cikin 100 ne kawai na tsaron ƙasa, yayin da kashi 70 ya dogara akan sauran al'umma da gwamnatoci. A baya ma hafsan hafsoshin ya lissafa matakan da ya ce su ne gimshiƙan nasara idan har an bi su.
The only time you know that you've won the war is when everybody is in. We have a population of over 200. It's not easy. The whole of Sambisa alone is more than some European countries.
Ba za ka bugi ƙirji ka ce an kawo ƙarshen matsalar tsaro ba face sai ka samu tafiya da kowane ɓangare. Muna da yawan jama'a fiye da miliyan 200. Dajin Sambisa kaɗai ya fi wata ƙasar Turai girma. Haka ma jihar Niger kawai ta kwashe kashi 10 cikin 100 na faɗin ƙasa. Wannan ne ya sa na ce gwamnati ta gari na taka muhimmiyar rawa wajen sakawa al'umma kishin ƙasarsu. Hakan zai sa ka ji cewa wannan ƙasar ka ce, kuma a shirye kake ka sadaukar da rayuwarka saboda ita. Kazalika wannan ne ma babban tubali a ɓangaren tsaro. Dole ne sai Najeriya ta samu adilan shugabanni da za su tabbatar da ci gabanta.
Matsalar tsaron nan fa da muke fuskanta a wani ɓangare ta shafi siyasa, wani sa'in kuma tattalin arziki, kamar 'yan fashin daji misali da muke da su. Wannan na da nasaba ne da zamantakewa. Mutane kuɗi kawai suka sa a gabansu. Mai yiwuwa an taɓa jin inda a cikin iyali guda wani ya yi garkuwa da ɗan uwansa, kai mun ma kai inda wani zai fito ya yi garkuwa da kansa da kansa don kawai ya samu kuɗi. Ya kamata al'umma a ce sun wuce wannan matsayi.
Kidnapping family members. And in fact, we have seen situation where an individual kidnapped himself, all for what? To make money. The society must develop beyond that.
Baya ga haka ma, rikicin manoma da makiyaya ya daɗe a Najeriya, har ma wasu na hasashen shine ya rikide ya zama wani abu daban. Ƙungiyoyin Fulani makiyaya da ke da irin wannan ƙorafin sun ce matsalar tsaro ba ta rasa nasaba da yadda aka mamaye musu wuraren kiwo, kuma a cewar shugaban ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah a Najeriya, Muhammad Bello Khalil, da kansu za su murƙushe matsalar tsaro kamar yadda suke ci gaba da yi muddin aka kashe wutar rikicin manoma da makiyaya tare da yin amfani da shawarar da suka bayar.
To mu matsayinmu na ƙungiyar makiyaya, kowace ƙungiya a iya fahimtar ta tana ba da tata gudumawa gwargwadon fahimtarsa. Domin yau an wayi gari a duniyar Najeriya nan, idan makiyayi ma ya ɗora shanunsa kayan ƙaura ɗin nan ya ɗora musu suna tafiya. Wallahi inda zai sauke ya huta ma dabbobin nan su kwana ɗaya ko biyu babu, dukka an nome. Wannan matsala ta rashin burtulin nan da rashin wuraren kiwo wallahi su ne manyan matsalolin makiyaya. Wallahi idan an kawo ƙarshen su, to kashi 90% na matsalar makiyayan arewacin Najeriya in Allah da an samu sauƙinta kuma za a samu zaman lafiya. Batun burtali ne da ya rage. Shi manomi yana ƙoƙarin ƙara faɗaɗa gonarsa ya cinye sauran burtali. Shi kuma makiyayi yana ƙoƙarin dabbarsa ta samu abin da za ta ci. Idan an samu sulhu, za mu haɗa kai a murƙushe duk wanda ya ƙi zaman lafiya a cikin makiyaya, kuma za mu kama su fulaku.
Hasali ma dai, baya ga su kansu makiyaya da suka fito karara suka bayyana damuwar da suke fuskanta da shawarar da suka ce idan an bi za a cimma nasara, su ma takwarorin su manoma sun ce akwai mafitar da suka ce labudda za ta yi alfanu muddin aka yi amfani da ita. Ga abin da Muhammad Bello Magaji, sakataren ƙungiyar manoma ta Najeriya ta AFAN, ke cewa.
Uwa uba rashin tsaro, a daina magana ana noma burtuli. Akwai inda gwamnatoci da yawa suka yi infrastructure, a yi tsari yadda makiyayan za su fahimci zama a wuri ɗaya, wato sai a ba mutane kamar ciyawa na zamani yadda in ka shuka zai iya wadatar da kai a abincin dabbobin kai, ba sai ka yawo. Domin wannan yawace wacen da muke nan, duk inda ka je ana rikici. Dole ne yanzu a fara tsarin ajiye su wuri ɗaya kamar yadda jihohi da yawa sun fara wannan tsarin.
Gwamnatocin wasu jihohi a Najeriya ma na da mabambantan matakai da masu alaƙa da suka bayyana cewa suna ɗaukar su ne domin tallafawa talakawa da sauran al'umma, waɗanda suka haɗa da samar da abinci da ilimi da hanyoyin koyon sana'o'i da matakan horar da jami'an da ke samar da tsaro da aka fi sani da 'yan sa-kai ko askarawa. Gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ɗaya ce daga cikin jihohin da matsalar tsaro ta addaba. Malam Abubakar Bawa shine mai magana da yan gwamnan jihar na Sokoto.
Ko da muka shigo jihar Sokoto, abubuwan sun taɓarɓare sosai, hatta da tallafin da ake ba su na kuɗaɗen wata-wata da ake ba ma jami'an tsaro domin su ta su rangadin shiyoyin da ke da matsaloli, musamman gabashin Sokoto, an daina basuwa. Sai motoci, yanzu ana magana mota 130 gwamnatin Ahmad Aliyu ta sayi. Duka waɗannan daga cikin abubuwan da mai girma gwamna ya yi domin ganin cewa an bunƙasa tsaro. Galibi al'umma na karkara sun dogara daga noma da kiwo su a matsayin sana'o'insu da sauran abubuwa. So shi ma gwamnati ya taitowa da shirarwa daban-daban don raba abinci kyauta ga al'ummomin wannan jiha ta Sokoto. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, matakin jiha an yi, an yi a matakin ƙananan hukumomi, duk dai a taimaka ma al'umma don ganin an riƙe musu daɗi. Ana samun sauyi sosai ma, kowa ya san abubuwan sun canza, alhamdulillah.
Baya ga jihar Sokoto, Zamfara ma na cikin sahun gaba a jihohin da ke fama da matsalar tsaro, kuma kusan nan ne 'yan bindiga masu garkuwa da kisan mutane suka fi addaba. To sai da gwamnatin jihar ta ce duk da waɗannan ƙalubalen akwai gudunmuwa mai tarin yawa da take bayarwa don kawo ƙarshen wannan matsala. Ga abin da kakakin gwamnan jihar Zamfarar Suleiman Bala Idris ya shaida min.
Shi wannan matsalan tsaro na jihar Zamfara, kamar yadda kowa ya sani, an kwashe sama da shekara 20 ana fama da shi, ya hana mutane zuwa gonakinsu, musamman a ƙauyuka. Kamar mako 2 da ya gabata an yi akwai tallafi da aka raba ma al'ummar jihar Zamfara a duka ƙananan hukumomi 14 na NGKS. Akwai waɗanda ake ba 150,000, akwai waɗanda ake ba 50,000, akwai waɗanda ake ba 20,000, akwai waɗanda ake ba 30,000. To wannan ba ƙaramin taimako ne ga su al'umman da suka daɗe cikin wannan matsala na tsaro ba. Ga tallafawa matasa kuma don a ɗauke musu hankali ga ma shiga abin da bai dace ba, ya samar da ayyukan yi sosai ga matasan jihar Zamfara.
Dakile bazuwar makamai tsakanin al'umma ma gimshiki ne mai zaman kansa a ɓangaren samar da tsaro.
A baya bayan nan gwamnatin Najeriya ta tabbatar da akwai wasu daga jami'an tsaro da ke taimakawa 'yan bindiga da makamai. Har ma mai ba shugaban ƙasa shawara kan lamuran tsaro Mallam Nuhu Ribadu ya fito fili ya musu kashedi tare da bayyana cewa wajibi ne a lalata makaman da suka lalace da waɗanda aka daina amfani da su domin kaucewa faɗawarsu hannun ɓata gari.
By destroying unserviceable, obsolete and recovered arms, we are demonstrating our commitment
Muna ƙoƙarin tabbatar da samar da cikakken tsaro ga 'yan Najeriya ta hanyar lalata makaman da ba a amfani da su da waɗanda aka gano, kuma wannan ya shafi dukkan haramtattun makaman, ba waɗanda ba a amfani da su kawai ba. Duk wasu makamai da aka fitar da su zuwa waɗannan wurare haramtattu ne wanda ya zama dole yanzu a lalata su gaba ɗaya.
Masana dai na kallon waɗannan matsaloli ta tsaro ta fuskoki daban-daban, inda Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai nazarin harkokin tsaro a Najeriya, ya ce akwai matakai da ya kamata gwamnatoci su ɗauka domin yankan nagarki ga wannan matsala ta tsaro.
Misali, akwai wannan tsari na hana ta'addanci wanda ake cema National Counter-Terrorism Strategy, sai kuma akwai tsarin da ake cema Policy Framework on Countering Violent Extremism, wato shi ma dai tsari ne na ƙoƙarin hana ta'addanci amma ba tare da ƙarfi ba. Sai kuma dokar ƙasa wadda take ƙoƙarin hana yaɗuwar ta'addanci wadda ake cema Terrorism Prohibition and Prevention Act, wadda aka yi ma gyara shekara 2022.
A ra'ayin Malam Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar CISLAC mai lura da ayyukan 'yan majalisa da kuma kyakkyawan shugabanci a Najeriya, ya wajaba a samar da shugabanci bisa adalci domin shine gimshikin samar da zaman lafiya ga kowa.
Dole ne ya zamanto jami'an tsaro suna ɗaya daga cikin waɗanda ya dace a ce suna kan gaba-gaba a hukumomin shari'a. Dole ne suna kan gaba da tabbatar da kan cewa an yi adalci a cikin al'umma. 'Yan jarida, ƙungiyoyin sa kai irin namu, dole ne mu ci gaba da ba wa gwamnati goyon baya da jami'an tsaro. Muna ga lalle lalle jagoranci a Najeriya a inganta shi, a yi wa jama'a abin da yake ya cancanta wajen inganta rayuwarsu. In har dai samari suna nan zaune ba abin da suke, sai dai kawai ana sai musu ƙwaya, ana sai musu makamai don su zo su yi ta'addanci. In har aka bi waɗannan shawarwari, to ni ina ga cewa haƙiƙa kam za a rage wannan bala'in rashin kwanciyar hankali da rigingimu da ake ta yi a Najeriya.
Kazalika abin da aka tabbatar dai shine matsalar tsaro babu waɗanda ta fi ta gayyarawa kamar fararen hula da suka hada da mata da ƙananan yara, har ma a galibin lokuta waɗannan rikice-rikice kan tilasta mutane barin garuruwansu inda sukan kare a sansanonin 'yan gudun hijira. Malam Bashir Gudun Bali Bakasi ɗaya ne daga cikin 'yan gudun hijira a jihar Borno waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da garuruwansu.
A mazauna na ɗan gudun hijira a yanzu, gaskiya zan iya cewa rayuwar ba ta da daɗi samsam fiye da yadda mutum yake tunani. Duba da tsawon sama da shekara kusan 9 ko 10 bana garina, to ka san an tsallake rayuwa, an shiga iftila'i da dama fiye da tunani. Hatta akwai lokacin da zai kai zai kawo abin da zaka ci ma zaka iya rasa shi.
Galibi an san 'yan gudun hijira idan har suna zaune a sansani sukan samu tallafi daga gwamnatocin jiha da na tarayya da ma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ya hakan ta kasance gare ku?
Na'am. Eh, gaskiya a lokacin da muke sansani 2021 akwai tallafin da yake zuwa daga gwamnatin tarayya da ma gwamnatin jiha dai, amma tun daga ranar da muka fita daga sansani a 2022, a gaskiya abin tallafi na gwamnati bai taɓa shafan mu ba ne, na tallafi da suna wannan na 'yan gudun hijira ne.
Wannan rikici na mayaƙan Boko Haram, a cewar Dr. Kabiru Adamu, akasari an fi samun matasa na shiga cikinsa. Kan haka suna buƙatar horo da tarbiyya domin ko su ne ake saurin canzawa tunani.
Muhimmin abu ma shine na al'umma. Yawanci yanzu matasa su suka fi yawa a al'umma, su ne kuma ba su da ayyukan yi, sannan su ne 'yan bindiga da sauran suke ɗauka suke amfani da su. To uwaye kenan, irin tarbiyya da za su yi ma 'ya'yansu. To haka ma in muka koma ga makaranta, daga abin da kama da makaranta na boko da kuma na addini, irin tarbiyyar da kuma yadda za a taimaka ma matasa, yaro ya tashi ya san ya kamata, ya iya bambanta gaskiya da rashin gaskiya da laifi da abin da ba laifi ba, tattara bayanai na tsaro kenan a baima hukuma. Wannan shi ma yana da muhimmanci, ya kamata jama'a su san da haka su dinga bayarwa. Tsarin tsaro na ƙasa ya bayar da dama na kowane ɗan ƙasa su bayar da gudunmuwa, ba wai gwamnati ta kaɗai take da wannan hakkin ba.
Hasali ma dai waɗannan tarin shawarwari daga ɓangarori mabambanta na masana tsaro da ƙungiyoyin manoma da makiyaya da ƙungiyoyin fararen hula da sauransu za su taimaka idan har an yi amfani da su wajen samar da cikakken tsaro a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To kuna iya kasancewa da mu a shafinmu na bbchausa.com domin duba wasu labaran. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma shirin hantsi. A gaida Muhammad Annur Muhammad da Lawal Nuhu Suleiman. Suna na Umaima Sani Abdulmumin.